Muqashqashataini, wancan da gabatar da kafun, wannan da gabatar da shine. Sura ce wanda malamai, jamhurin malamai, sura ce Makkiya, an saukar da ita a Makka kafin Annabi hijira zuwa Madina. Ko da yake za ka ji wasu malaman suna cewa sura ce madaniya saboda kissar Labidu ibn al-A'sam al-Yahudi, wanda kuma magana fi inganci cewa kissar Labidu da ita aka karanta wajen maganin sihiri wanda aka yi wa Annabi, amma dai sura ta sauka tun a Makka. Wahidi ma ko kuma waninsa ya faɗa, ya ce sabon saukata ma tun a Maka, cewa Ƙuraishawa ne, ana kajin da ake mugunta. Ƙuraishawa ne suka nemi wani mutum wanda suka san yana da ido, ma'ana ido kama a ce yana da kambun baka, ma'ana idonsa ba kyau, in ya kalla abu sai ya lalace, ko kuma in ya kalla abu da wani mugun nufi, to wani abun sai ya lalace. Wanda an san al'ainu, wanda hadisai sun zo wanda manzon Allah ya ne mana magana akan al'ainu. Kuma Allah ya faɗa ma cikin Alƙur'ani: wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Sun kusan su kayar da kai da idanunsu, ma'ana ido wannan yana da matsala. Akwai waɗanda galibi suke da mugun nufi, in suka kalla abu sai ya lalace, wasu kuma suke magana abu sai ya lalace, ana kama kamar kambun baka. To wani mutum yana da irin wannan, in ya kalla abu sai ya lalace. Sai suka ce to ya kamata da Allah ka zo ka ɗan ka cuci Muhammadu da idanka. Mana ka ga yadda ake mugunta ko? To shine Allah ya sauka masa al-mu'awwidhatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Wannan in ya karanta ba abin da zai same shi. To sura ce Makkiya, an saukar da ita tun a Makka. Ita ce ma sura ta 20 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sannan bayan ta kuma aka saukar da suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas. Karatun na goban Allah ya yarda. Tana da ayoyi guda 5 haduwan malamai, tana da kalmomi 23, tana da harufa 79. Ita wannan sura, duk da cewa sanda muka yi bayani akan kul a wasu hadisai da suka zo akan fadalar qul huwallahu ahad, to mun faɗi tare da qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, mun bayanin wasu hadisai. Hadisi biyu kawai zan ƙara akan abin da muka ambata a karatunmu na ranar Laraba. Hadisi na farko, hadisin da Nana Aisha ta rawaito, Allah ya kare ta a gare ta, wanda wani mutum daga Bani Zuraik ana kiransa Labidu ibn A'sam, ba Yahudi ne, wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri. A ce Annabi yana yin takhyil, ma'ana yana yin abu kamar ya aikata, yayi abu amma kuma bai yi ba. Wato abin ya sa Annabi a cikin damuwa. To wata rana Annabi ce da Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, Allah ya yi bashi, ya sanar da shi wato abin da ya same shi, cewa wani mutum ne ya yi masa sihiri. Domin yadda abin ya faru, kamar mutane guda biyu suka zo masa kamar mala'iku, sai ɗaya ke cewa da ɗaya, me ya samu wannan ne? Sai ce ai asiri aka yi masa. Waye masa asiri? Ce Labidu ibn al-A'sam. A me yi masa asirin? Ce a cikin kum na taje kai, abin taje kai. To gashinsa da yake taje kai, to a wannan gashinsa na kum ɗinsa aka ɗauka aka yi masa wannan asiri. Kuma an haɗa asirin ne da wato ɗalƙul nahal, wato hudar dabino, namijin dabino. A ina aka yi? A Bi'ir Zarwan, a wata rijiya aka je aka binne wannan sihirin. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Ali bin Abi Talib, aka je wannan rijiya, aka fito.
Da wannan sihiri aka kwance wannan sihirin kamar kulli ne guda 11. Aka kowane kulli in aka kwance shi, annabi sai ya karanta aya ɗaya daga cikin wayannan ayoyi, kul a'udhu bi rabbil falaq. Nisan da ya karanta sai ya ji nishadi ya dawo masa, sai ya sauƙi ya dawo masa. Ana gama karanta su, annabi ya miƙe lafiyar salau, kamar wani wanda yake an ɗaure shi, an ɗaure shi kuma aka sake shi. To saboda haka sura ce, shi yasa malamai da dama suna neman tsari gare ta kafin afkuwar ciwo, kuma suna neman tsari gare ta bayan afkuwar ciwo, musamman idan ciwo na shedanu ne da kuma na kambun baka da sauransu. Daga cikin hadisi na biyu da zan ƙara bayan wancan hadisin Uqbah ibn Amir wanda na ambata a farko, wanda ya ce ya zo gurin manzon Allah, ya ce ya karanta masa suratul Hud da suratul Yusuf. Annabi ya karanta masa kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas. Kuma da ya karanta masa ya maimaita ta, har yake cewa a fa'arafa anni lam afraha biha jidda, ya ce na yi farin ciki da ita. A cikin wata ruwaya annabi yake cewa idan kana da iko kada ka yadda wata sallah ta wuce maka sai ka karanta su. Ma'ana na cikin azkaru da ya kamata mutum in yi sallah ya karanta kul huwallahu, ya karanta falaki, ya karanta nasi. Babban dafi'i ne, za ta kare ka daga wato sharruka da dama. Shi yasa ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga shaidanu, daga aini. Amma lokacin da aka sokan masa da kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, sai ya wadatu da su. Ma'ana sai ya wadatu da neman tsari da su. Ba mu da lokaci balantana mu kawo irin abubuwan da malamai.